Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu da masoya na ƙwarai. Dukkan wani wanda yake neman masoyi na ƙwarai, Allah ya haɗa shi da shi. Wanda kuma suke da masoyan na ƙwarai, Allah ba su ikon riƙe su da kyautata musu domin a samu kyakkyawar mu'amala ta yadda za a gudu tare a tsira tare. ‘Ya'yan uwa masu albarka, na kwana biyu ban hau bidiyo ba. Duk wasu bidiyo da nake sawa wasu ne wanda na riga maybe na yi, amma sakamakon wasu ayyuka da suka bujuro, yanzu alhamdulillahi mun ɗan samu sa'ida. ‘Yan uwana masu albarka, akwai kalmar da nake ta faɗa, to Allah ya yi ma kalmar albarka. Ya yi amfani da wannan kalma ga manya-manyan malamai daga cikinmu da kuma manya-manyan shehunai daga cikinmu suka ɗauki wannan kalma da nake maimaitawa, wanda daga cikinsu akwai wanda suka kirawo ni suka ce a wani program da nake yawan yi, a nan nake yawan maimaita wannan kalma, kuma suka ƙarfafa mun gwiwa akan cewa in ci gaba da maimaita wannan kalma, domin wannan kalmar abin da nake cewa shine wato a yi aure ibada, a daina aure al'ada. A duk lokacin da ka ɗauki ma ranka cewa aure za ka yi shi ibada ne, sunna ce ta manzon Allah mai ƙarfi, to wallahi azim Allah zai taimake ka. Amma idan ka ɗauke shi al'ada ne, na ga ana yi, ana yi a ɗan ji daɗi, a warwasa, ko na yi shi domin in biya ma kaina buƙata, ko don na yi shi in ɗanɗana waccan, in sake ta in ɗanɗana waccan, to haka za ka ƙare. Na farko, ba za ka samu albarka a cikin auren ba. Allah ba zai sa muku natsuwa a cikin auren ba. Ba za ku samu zaman lafiya a cikin auren ba, domin an ƙulla abin ne ba don Allah ba. To shi kuma duk abin da za a yi ba don Allah ba, Allah baya sa hannun shi a ciki. Allah subhanahu wata'ala ya ce duk inda mutane suka taru za su yi wani aiki na alkhairi ko za su yi wata mu'amala ta alkhairi, sai suka yi ƙulla wannan mu'amala, yarjejeniyar domin ni, sai Allah ya ce ni kuma zan zama na ukun su, sai in sa musu albarka a ciki domin sun nufi wannan aikin domin ni ne. To mafi yawa muna da gani, mafi yawan auren da ake yi a unguwarku kina kallo, mafi auren da ake yi a unguwarku kana kallo, yawa yawan auren da ake a garinki inda kike kina kallo, mafi yawan auren da ake a garinka inda kake kana kallo, kuma kana ganin yadda ake ƙulla auren. Bacin an ƙulla shi sai a bashi 'yan watanni, sai kuma ka zo ka ga yanayin yadda ake warware auren, kamar yadda ake naɗa igiya a jikin bishiya kuma a kama ta a warware ta, haka auratayyarmu yake warwaruwa. Saboda me? An ƙulla auren akan ƙarya, an ƙulla auren akan sha'awa, an ƙulla auren akan son zuciya. Sai ka ga ba auren ba inda zai je, ya taɓarɓare. Sai ka ga budurwa, yarinya 'yar shekara 25, shekara 26. Ina nan da rahotanni wanda ni na yi su da kaina, wallahi zan sa muku, za ku ga rahotanni. Wato na tattana da muku rahotanni ne masu rai, wanda idan Allah ya yi wato kana da rabo ko kina da rabo ka kalli waɗannan rahotanni, za ka samu natsuwar zuciya kamar da al'amarinka ga Allah. Yarinya 'yar shekara 25 da shida, amma auren ta huɗu, aure huɗu, auren ta uku, auren ta biyar, 'yar shekara 25, 'yar shekara 26. Wallahi mu binciki kanmu, mu binciki kanmu. Wannan duk ya samo asali ne Ga yanayin yadda aka ƙirƙiri auren. Shi yasa ake cewa ka saman ma 'ya'yanka uwa ta gari, ke ma ki saman ma uban 'ya'yanki uba na gari. Duniyan nan ta kusan ƙarewa kamar yadda malamai suke faɗa. Duk abin da kike takama an riga an yi shi. Duk abin da kake takama za ka yi an riga an yi. Sai dai kala ake yanzu. Kuma in banda damsul basiratu irin tamu, duniyan nan ba madawwama ba, kowa ya sani, ka ya sani, ke kin sani. Me jin daɗinta a ciki? Musamman mu da muka tsinci kanmu a wannan zamanin. Gaya min jin daɗin da ake a wannan duniya. Mai sarauta kake, mai kuɗi kake, mai mulki kake, talakan kake, gaya min uwar tsiyar daɗin da ake ji a wannan duniyar. To, ka tsinci kanka iri na talaka, ƙuti yaumin, wanda sai an fita za a nema abin da za a ci. A duniyar baka tsina na komai ba, baka ji daɗin komai ba. Ka je lahira ka haɗu da fushin Ubangiji, ki je lahira ki haɗu da fushin Ubangiji, wani riba kika ci? ‘Yan uwana mata, ‘yan uwana mata, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, ku yi abin da ya dace. Abin da ya dace shine addu'a. Allah ya ba ku mazaje na gari wanda za su riƙe ku amana, ku yi ibadar Allah ku samu aljanna. ‘Yan uwana maza, ku yi addu'a. Allah ya haɗa ku da mataye masu jin tsoron Allah wanda za ku yi zaman aure, ku yi ibada, ku samu aljanna. Duk abin da kike kwaɗayi aikin banza ne in dai wannan duniya ce, na rantse da Allah. Duk abin da kake kwaɗayi in dai a wannan duniya ce, an yi, an yi, an ninka. Yanzu mu ƙarshe mu siɗi miki. Mutanen wannan zamanin ƙarshe mu ne ƙarshen mutane wanda aka yi na halitta wanda a kanmu duniya za ta tashi, siɗi miki. An yi technology, an yi kuɗi, an yi meye a baya wanda suka ninninka namu, mu siɗi ne. Ka daɗe kai shekara 80, 60, 70. Wani daɗi za ka ji a shekara 60? Wani daɗi in ka kasa shekarunka 80, a cikin shekara 80 shekara nawa ne ka ji daɗin zaman rayuwar duniya? Gaya mun, ki gaya mun. A cikin shekara 80 da Allah ya baka, in ma ka yi, shekarun da ka ji daɗin duniya shekara nawa ne? Ya kamata mu zamanto masu faɗaka, masu hankali, waɗanda muka san mu muna da annabi, kuma annabin nan idan muka bi shi ne za mu tsira. Idan ba mu bi shi ba, wallahi ba za mu tsira ba. Duk abin da ya zo da shi muka ƙanƙame, muka kamanta iya iyawanmu, Allah zai karɓi uzurinmu. Amma idan muka sa son zuciyarmu da mu ɗauko aron maƙwabta, mu ce mu al'adar su zami, ɗabi'ar su zami, to mun zama asararru. Yanzu dai kuna ganin yadda auratayyarmu suke. A kira wato mutum a ce ga sunan shi Salisu, ga sunan shi Kabiru, ga sunan shi Haruna, ga sunan shi waye. A ɗauko amaryar sunanta Sa'adatu, sunanta Zainab, sunanta Fatima. A zo za a yi aure, a haɗu gurin auren, ka ga kayan da za ta sa, ka ga waɗanda aka tara, ka ga shiɗanin da za a gayyato. Aure ibada ne, aure ba al'ada ba ne, uwa. Kana samun halin da ka samu kanka ne akan yadda ka tsara rayuwarka. Yadda ka tsara rayuwarka haka za ka taso ka samu rayuwa a ciki. Kuma sannan wanda za su taso daga bayanka su ma haka za su yi irin rayuwar da kai. Babu yadda za a yi ka gama fetsarewa, ka gama tambaɗanci, kin gama sheƙanci, kin gama duk sheƙancin da za a yi. A wajen auren ma an saba ma Allah, an yaƙi Allah, an yi ma Allah fito na fito. Amarya musulma, ga uwarta a zaune, ga uwarta, ga kakarta a zaune, ga ƙanwar uwarta, ga yatta, ga ƙanwarta. Ta fito tsakiyar dubunnan maza ƙatti, tana tiƙa rawa, tana girgiza. Ainal muru'a, ina muru'a, ina kunya, ina daraja, ina addini? Subhanallah, mun yi asara. Ga surukarta a zaune, shi ma angon ga surukarsa a zaune, ga ƙannansa mata a zaune, ga ƙannansa maza, ga yayyinsa, Ga 'yan uwansa, dangin uwarsa da dangin ubansa, ita ma dangin uwarta da dangin ubanta duk an haɗu a aurenta, a auren shi, a ran nan ake saba ma Allah. Kuma haka muke so mu samu zuriya ɗayi ba, haka muke so mu samu wato 'ya wanda za su ji kanmu. Ai ga irin 'ya'yan da muke haifa nan, kowa yana gani, abu ne wadihan a buɗe, ba abu ne a bai a ɓoye, abu ne gashi nan wanda muke gani muraran. Kuma mu muka siyo da kanmu, mu muka jawo ma kanmu, ba wanda ya jawo mana, kan wanda ya ƙara kuka da wani. Kai kuka da kanka, ke maki kuka da kanki. Zan ƙara maimaitawa, aure ibada ba aure al'ada ba. Ka sa rai, ki sa rai za ki aure ibada, za ki ga taimakon Allah, kuma za ki ga yadda Allah zai turo miki mai son ki dan Allah. Duk wannan rashin auren da ake, malam auren ya zo ya tafi, malam ni ko iska ne, ni malam ko jinni ne, malam ni ko jifa na akai, malam ni ko ture akai mu, ni malam ko wankaɗo na akai, ni malam ko wuntsulo na akai. Ke kika wuntsulo kanki, ke kika yi ma kanki ture. Ba wanda ya miki wani ture, ke kika yi ma kanki da kanki ture. Biki bi dokokin Allah ba, biki ba abin da Allah ya shimfiɗa miki ba, dole ki samu matsala. Biki natsar da kanki ba, biki mutunta kanki ba akan matsayinki ke na ya mace. Kin zama ballagaza, kin zama sakarya, kin zama wawiya, kin zama doluwa jaka akan hanya, kin zama tinkiya. Duk wanda ya miki magana sai kin kula shi. Mace mai mutunci, mace mai daraja, mai kamun kai, har za ka yi mata magana a kan hanya ta kula ka? In magana kake so da ni, ba wulakanci aka ce ki ba, ba a ce ki wulaƙanta kowa ba, ba a ce ki zagi kowa ba, ba a ce ki gaya ma kowa bakan magana ba. A matsayinki na musulma mai mutunci, mai muru'a, mutum ya miki magana akan titi, sallama ya miki sallama, wa alaikumus salam, ina son zan magana da ke. A'a, ba na magana akan hanya, ga lambar gidana, ga lambar menene nawa, ga inda mahaifina yake, ka je ka samu mahaifina ku yi magana da shi idan kana da wata magana da ni. Shi kanshi in ɗan iska ne, ɗan banza ne, ba za ki ƙara ganin shi ba. Idan ko mutumin arziki ne, mutumin kirki ne, kina faɗa mai haka zai ɗaga hannu sama ya ce masha Allah, barakallah, Allah ka sa wannan ita ce abokiyar arziki na. Saboda shi ma mutumin arziki ne. Kalaman da kika nuna masa kawai zai nuna ke gidan da kika fito babban gida ne. Amma wannan ya baki waya, wawa 1 banza 2, wawa 3 banza 4, duk haka suke sa a jikin wayoyinsu. Wannan ya kira ki ki zo, wannan ya kira ki ki je, wannan ya ce da Allah ka tura min kati. Wannan tarbiyyar mu ta lalacewa. Tarbiyyar malam Bahaushe da aka sani ba ita bace yanzu fa. Mace za ta roƙi kuɗi, turo min kati, sai mun kaza, sai mun duk wannan abu da ku suna wasan kwaikwayo haka ake yi. Gyara yana farawa daga gida. Tarbiyyar da ta samu a gida shi za ta je ta ɗabbaka. Kuma wannan gaba ɗaya an tattara shi ne an ɗaura mana mu iyaye. Ka san wadda ka auro, idan ka auro wadda ka auro to irin wancan za ka haifa. In dai irin waɗannan ka auro, wallahi 'ya'yanta ma irin su ne. Saboda haka nauyin duk yana kanmu. Kowa ya ƙoƙari ya zaɓo abokiyar zama ta gari. Ku cire kwaɗayin duniya, ku cire son abin duniya. Allah shine ya arzuqu man yasha'u. Ki dogara ga Allah, ki ga hikima, ki ga daraja, ki ga abin da Allah zai miki. Na rantse da Allah, dogara ga Allah, kankama Allah, ki ga kuma shi Allah sakamakon da zai miki. Kuɗin me? Kwanciyar hankali ba ya fi kuɗi ba? Ba ga su kuɗin nan muna kallo ba. Bala'in da ake ɗanɗana don masifar da ake ya dankare miki komai, amma ba kya jin daɗin su saboda ba bai da lokacin ki. Sai dai yan shila yake bi, yan shekara 15, 17 ake ɗauko masa a kawo masa hotel. Ya je ya dankare ki, ya ban miki kuɗi da naman rago da naman kai da naman wace tsiya, a ɗauke ki a kai ki duk inda za ka yi, amma biyan buƙata ba kya samu. Ga kunan kun sani, kun sani, kuna gaya mana mun sani kuma. To me abu ɓoye ɓoye? Wannan shine kuɗin da ake so. Samu ɗan caburos ɗinki ko ɗan ustazinki mai addini wanda zai zo ku ci abinci tare, ku yi wanka tare, ku zauna ku yi fira.
Idan ta kama za ku fita, ya ɗauki kayan shi, in a mashin ne ya goya kayan ki, in a ƙasa ne ku kama ku tafi, in a mota ne ya jefa kayan ki, ku je ku yi abin da za ku yi ku dawo. Kina kallon mijinki, yana kallon ki. Shine jin daɗi. Duk wani tension ɗinki da wani lalurar ki da kuke ta kira na, malam jini na ya hau, malam zafin jiki, wallahi wasu duk tension ne na maza. Ki samu miji da zai kwantar miki da hankali, yana da lokacin ki. Ina ke na wani hawan jini, ina ke na wata lalura? Ko bai da ko sisi zaki ji kin fi jin daɗi. Yau in na fara kawo muku abu maka, wato abubuwan da nake gani nake ji, ina kwantar da hankalinki, ki yi addu'a, ki roƙi Allah mafita, Allah zai baki. Wannan shine ɗan bayanin da zan yi a taƙaice a wannan lokaci. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shiryar da mu, ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon bi. Wadda take da miji, Allah ya ba ta ikon yi masa biyayya da ɗa'a da kuma ƙanƙame shi domin ya ƙara daraja ta, kuma shi ma ya mutunta ta. Wadda ba ta da mijin, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba ta miji mai tsoron Allah wanda zai riƙe ta amana. Wanda yake neman mata ta gari, Allah ka ba shi wadda za su yi zaman amana, zaman ibada ba zaman al'ada ba. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.